Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu zan muka samu wasu rahotanni waɗanda suke yawo tsakanin wannan babban malami da kuma wannan babban sheshiyar jaruma da kuke gani kamar haka, wacce aka fi sani da Amal Umar, inda ita shi kansa wannan babban malami aka fi saninsa da Sheikh Isa Ali Pantami. Inda wasu da yawa sun san shi a matsayin babban malami, wasu kuma da yawa sun san shi a matsayin minista, wasu kuma da yawa sun san shi a matsayin babban ɗan siyasa. Mutane da yawa suna ta cece kuce akan maganganun da suke faruwa, musamman ma wanda kowa ya riga ya tabbatar da cewa abu ne wanda abin kunya ne, kuma abu ne abin takaici, kuma abu ne abin Allah wadai, wanda bai kamata dukkan wani dan Bahaushe ko kuma dan Musulmi ya fahimci wannan abu ko kuma ya ji wannan abu ba. Inda wasu ma idan aka gaya musu wannan abu da ya faru, sukan yi Allah wadai da faruwa wannan abu, kuma sukan yi ca, kuma sukan yi Allah wadai da faruwa wannan abu. Inda wasu ko kaɗan ba sa jin daɗin faruwa wannan abu, kuma suke matuƙar nuna takaicinsu da rashin jin daɗinsu akan faruwa wannan abu. Mutane da yawa sun ji kunya, kuma wasu da yawa suna jin kunya har yanzu, musamman ma magoya bayan wannan babban sheshin malami, inda wasu da yawa suke ta alfahari a kansa, wasu da yawa suke ta cece kuce a kansa, wasu kuma da yawa suke ta fariya a kansa, inda suke cewa wannan malami ya zame musu dukkan wani abu wanda ya kamata su zama wato a faɗin duniya, musamman ma malaman da suke matuƙar alfahari da shi. Kar ku manta da cewa wannan babban malami malami ne wanda ya fuskanci ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban, inda ya fuskanci matsatsalu daban-daban, inda ya fuskanci kuma nasarori daban-daban. Idan aka baka tarihin wannan malami, a nan zaka san da cewa ya sha matuƙar wahala a faɗin rayuwarsa, kuma ya sha matuƙar azaba a faɗin rayuwarsa. Domin kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa, ya taɓa zuwa neman aure an hana shi, inda a lokacin ba shi da arziki. Shi kansa sirikin nashi ko kuma wanda ya je neman auren 'yar tashi ya nuna cewa ba zai ba shi ita ba, domin me? Ba shi da arziki kuma talaka ne shi, da haka ba zai iya kula da 'yarsa ba. Kar ku manta da cewa a daidai wannan lokacin da bayan yana cikin gwagwarmayar tashi, bayan ya samu wani aiki a lokacin ya samu koyarwa a jami'ar da take Saudiya. A wannan lokacin shi kansa wannan sirikin nashi da ya nemi auren 'yarsa ya hana shi. A wannan lokacin mutumin ya tako ƙau da ƙafa domin ya zo ya samu Isa Ali Pantami ya bashi labarin cewa ya amince, wato zai bashi auren 'yarsa. A wannan lokacin Isa Ali Pantami ya yi matuƙar mamaki, inda ya nuna rashin jin daɗinsa akan faruwa hakan, inda Isa Ali Pantami ya nuna cewa idan har ya auri 'yarsa to komai zai iya faruwa. A lokacin da Allah ya kawo mishi jarabta arziki ya talauce, a wannan lokacin zai iya cewa ya rabu da 'yarsa, domin lokacin da ba shi da kowa, ba shi da komai, a wannan lokacin ai gudun sa'i, kuma ya nuna cewa babu shi babu 'yarsa, da haka babu ta yadda za a yi yanzu ya samu arziki ya kuma ce zai aure ta, domin ya san idan ya aure ta zai tafi ne yana tararradi kan cewa a duk lokacin da ya samu karayar arziki ya tabbatar da cewa za su iya rabuwa, kuma za a iya raba shi da ita, domin mahaifinta ba zai amince da zamansa da ita ba. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin gwagwarmayar da wannan babban sheshin malami ya fuskanta a matsalarsa, ko mu ce a tarihin rayuwarsa. Sai yanzu wannan matsala da yake nema ya fuskanta tsakaninsa da wannan babbar jaruma mai suna Amal Umar, ko mu ce Amal Ahmad. Amma wasu da yawa sun fi saninta da Amal Umar. Ku sani cewa wannan jaruma ba ita ce Amal Umar ba. Kowa ya riga ya santa da Amal Ahmad, amma wasu kuma suna kiranta da Amal Umar. Babbar jaruma ce, ko mu ce sabuwar jaruma ce, wacce ta fara fitowa a cikin fim ɗin Izzar So. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar comedy? Ina waɗanda suke harkar bidiyoyi na kasuwanci, wanda suke so su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su akan YouTube channel domin su ma su sanu su zama celebrities ko a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa dukkaninku, tun daga kan mawaƙa har zuwa 'yan fim ko masu comedy ko kuma masu bidiyoyin kasuwanci, ku sani cewa su kansu wayanda suka sanu ɗin a ɓangaren duniya sai da aka buɗe musu sabon YouTube channel suka fara ɗora shirye-shiryen su, sannan aka san su a faɗin duniya. YouTube channel shi kaɗai ne kafafen da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya, ba wai iya inda kake ba. Da haka ga wanda yake buƙata zai iya ɗaukan lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mi sabon YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, na 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina wayanda suke kasuwanci a gida? Ina wayanda suke a shaguna? Ina wayanda suke harkar yawace yawace? Ina kuma wayanda suke harka da kamfanonuwa? Ku sani cewa ku kanku wannan dama bata ƙyale ku ba. Za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren wannan babban malami da kuma wannan babbar jaruma, akan abubuwan da ake ta cece ku ce a kansu. Idan ba ku manta ba, mutane da yawa suna tattare da kuma suna ta cewa wannan malami zai iya auren wannan jaruma mai suna Amal Ahmad, inda wasu da yawa suna ta cece ku ce akan cewa abin kunya ne kuma abin takaici ne akan hakan. Wasu da yawa sun tabbatar.
Abun kunya ne, wasu kuma ba su tabbatar da cewa abun kunya ba ne. Za dai mu ci gaba da bincike kan hakan domin mu tabbatar muku da ainihin gaskiyar abin da yake faruwa. Shin da gaske wannan malamin auren wannan jaruma zai yi ko kuwa ba aurenta zai ba? Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin komai.